Rukayya Naja'it na farin cikin kasancewa tare da ku a wannan lokaci. Ga takaitattun labaran namu. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya bayyana farin cikinsa a bisa sakin ɗaliban makarantar Kuriga da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su, inda ya jaddada buƙatar samun haɗin kai tsakanin gwamnatocin jihohi da na tarayya domin magance matsalar tsaro. Shugaban ƙasan ya yaba wa jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki. Ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da ƙoƙari wajen ƙara makarantu da kuma tabbatar da tsaro a wannan ƙasa. Ɗaliban makarantar tsangaya su 17 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su makonni 2 da suka gabata a ƙauyen Gidan Bakuso a jihar Sokoto sun samu 'yancin kansu. Kwamandan rundunar ta takwas da ke jihar Sokoto, Brigadier General Alexander Tawasimi, ya miƙa su ga Gwamna Ahmad Aliyu a gidan gwamnati da ke Sokoto. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye na ɗauke da ci gaban rahoton.
Da sayan safiyar ranar Asabar, 8 ga wannan wata da muke ciki ne, wasu 'yan bindiga suka garkuwa da ɗaliban wata makarantar Alƙur'ani a ƙauyen Gidan Bakusu da ke gundumar Tsetse a ƙaramar hukumar Gada. An kai su wani daji a jihar Zamfara, kuma masu garkuwa da mutanen sun buƙaci a basu maƙudan kuɗaɗe. An ceto su ne sakamakon wani aikin haɗin gwiwa na jami'an tsaro tare da taimakon wasu nagartattun mutane. An sace ɗaliban ne sa'o'i kaɗan kafin bikin ƙaddamar da rundunar tsaron al'ummar jihar Sokoto, wata rundunar farar hula da aka horar da su don taimakawa jami'an tsaro da ake da su domin yaƙi da yawaitar hare-hare da sace-sacen mutane domin neman kuɗin fansa a jihar Sokoto. Mutanen 18 da ke a gajiye amma a cikin natsuwa an kawo su ne wajen gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu, wanda ya ba wa jami'an tsaro ya kuma ba da tabbacin ci gaba da bayar da goyon bayan gwamnatinsa wajen tabbatar da tsaron ƙasa.
Gwamnatin jiha za ta ci gaba da yin hoɓɓasa na tabbatar da cewa ta kare dukiyarsu da kuma rayukansu. Tuni mun san cewa mun ci gaba da yin shirarwa da dama waɗanda ke tabbatar da cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Kwamandan Garrison na runduna ta takwas ta sojojin Najeriya da ke Sokoto ya ce jami'an tsaro ba za su yi ƙasa a gwiwa ba har sai an sami zaman lafiya a jihar. Ɗaya daga cikin ɗaliban da aka ceto ya bayyana irin halin da suka shiga, inda ya gode wa jami'an tsaro da gwamnatin jihar Sokoto.
To a lokacin da aka yi cetonmu daga waɗannan azzaluman 'yan ta'adda, muna cikin wani daji wanda mu kan ba mu san da muke ba. Aka zo aka ce muna kawai ranar mu taso, muna tasowa suka waje cikin daji suka aje mu. To muna ɗagowa nan sai muka haɗu da jami'an tsaro.
Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta yi amfani da fasahar zamani domin taimakawa jami'an tsaro wajen kawo zaman lafiya da lumana a wannan ƙasa. Wakilinmu Habibu Usaini na ɗauke da ci gaban rahoton.
Ziyarar, kamar yadda ministan ya bayyana, na daga cikin tsare-tsaren ayyukansa na zagaya dukkan wasu sassa da hukumomi na rundunar sojin ƙasa domin ganawa da su tare da duba ire-iren kayayyakin aikin da suke da shi don tabbatar da ingantuwar tsaro a ƙasa. Kwamandan Brigade ta uku da ke nan Kano, Musa Abubakar Sadiq, shi ya jagoranci ministan zuwa sassa daban-daban na barikin soji na Bukavu da ke nan Kano domin duba kayayyakin aikin da suke da su. Manufar dai, kamar yadda ministan ya bayyana, ita ce domin a yaba wa rundunar sojin ƙasa bisa ƙoƙarinsu tare kuma da ƙarfafa musu gwiwa na su ci gaba da ƙoƙari wajen magance matsalolin tsaron da ke barazana ga zaman lafiyar ƙasar nan.
Babanmu shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dage fafur na cewa duk yanda sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro za su yi su tabbatar sun samo tsaro a ƙasar nan, samu duk abin da aka yi nema yana bayarwa, kuma da yardar Ubangiji za mu ga ƙarshen wannan abin. Ana so a kawo kimiyya, wato technology na yanzu, za ta taimaka wa jami'an tsaron saurin gane matsalar da kuma yin maganinta a kan lokaci.
Daga bisani ministan ya gana da matan jami'an sojin da ke wannan bariki, inda ya bayyana musu tabbacin ƙudurin gwamnatin shugaba Bola Tinubu na ganin ta inganta yanayin jin daɗi da walwalarsu. Habib Hussein, labaran NTA.
A wani yunƙuri na rage raɗaɗin rayuwa da jama'a ke fama da shi, musamman a cikin watan Ramadan, gwamnatin jihar Yobe ta ƙaddamar da rabon kayayyakin masarufi ga jama'a 120,000 a faɗin jihar. Wakilinmu Mustapha Yusuf Musa ya bayyana cewa masu buƙata ta musamman na kan gaba wajen samun wannan tallafi. Ga ci gaban rahoton.
Waɗannan matan da yaran har da ma masu buƙata na musamman a wannan wurin zaƙulo su aka yi daga sassa daban-daban na faɗin jihar Yobe don amfana da rabiyan kayan abinci, wanda ɗaya daga cikinsu, Malam Ibrahim Bukar, ya yi matuƙar godiya da samun wannan dama.
Ina matuƙar godiya maras misaltuwa, kuma Allah saka da alherin da gwamnati ta yi mana.
I feel very, very grateful, very, very happy, very, very jubilation, very, very thanking even.
Hakan na zuwa ne yayin da al'umma ke fama wajen neman na sakawa a bakin salati. Shi ya sa ma gwamnatin jihar Yobe ta yi wannan tanadi don mabukata su amfana, musamman ma cikin wannan watan Ramadana.
Government will continue to support individuals and communities not only with immediate relief, but also to empower our citizens to overcome challenges, drive the state towards sustainable development and food security.
Gwamnati za ta ci gaba da yin abubuwa na ƙwarai don amfanin al'umma. A ƙiyasce dai sama da mutane 120,000 ne aka shirya za su samu wannan tallafin kayan abincin a faɗin jihar Yobe, wanda gwamna Mai Mala Buni wanda ya ce hakan na nufin samarwa al'umma sauƙi ne ganin irin halin da ake ciki na neman kayan abinci. Baya da ba da wannan tallafin, gwamnatin jihar ta hannun ma'aikatar kula da ayyukan addini ta samar da naira miliyan 187 don samar da abin buɗe baki wa mutane 16,000 a kullum a wasu wurare 84 a faɗin jihar. Daga Damaturu, Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.
Ma'aikatar kula da addini da gyaran tarbiyyar al'umma ta jihar Yobe ta samarwa makabartu kayayyakin aiki don kawo sauƙi ga jama'a yayin gudanar da jana'izan 'yan uwansu. Wakilinmu Abubakar Galadima Shaibu na ɗauke da cigaban rahoton.
Kabarurruka da ke garin Damaturu na ci gaba da samun matsala na rashin kayayyakin aiki, musamman ma ga masu ƙananan ƙarfi waɗanda ba sa iya sayen itace da sauran kayayyaki domin binne 'yan uwansu da suka riga mu gidan gaskiya. A wani yunƙuri na ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala, ma'aikatar wato addinin Musulunci ta jihar Yobe ta sayi wato kayayyakin aiki wanda suka haɗa da fartanyoyi da manjagaru da kuma tebura har ma da itace domin amfani da su a makabartu. Kwamishinan ma'aikatar addinin Musulunci da kuma gyara tarbiyya ta jihar Yobe, Yusuf Umar Potiskum, ya ce in aka yi la'akari da matsalar tattalin arziki da ya addabi dukkanin sassan rayuwa, ma'aikatar nasa ya zamto dole ta raba kayayyakin.
Kira ban murya da Allah, mutane mu fito kwanmu da kwarkwatan mu, mu taimakawa mutane wanda ba su da shi, masu da shi ne. Wannan fa wata ne naku ne, don ku ne kuke da shi, kuma Allah ya ce ku bayar, kuma in kuka bayar, insha Allah zai ninka muku.
A cewar shugaban makabartu na jihar Yobe, Ali Abba Jatau, ya ayyana wannan gudunmowa da kwamishinan ya ba da a matsayin babban abin alfahari wanda ba a taɓa yin irin shi ba a jihar Yobe.
A cikin wannan wata azumi ya neme ne muka je aka sai pickup itace kowane ɗaya 50,000, muka kawo makabarta guda uku, na yi nawa wange da bayan gidan sarki.
Kwamishinan ya raba kayayyakin abinci da kuma kuɗaɗe ga masu ƙananan ƙarfi na ƙasassu da kuma waɗanda suka musulunta har ma da gidajen marayu.
Wasu daga cikin waɗanda suka samu wannan tallafi sun ayyana shi a matsayin babban abin da za su yi alfahari da shi, musamman ma a wannan wata na Ramadana.
Tallafa mana iyayen marayu, sun ba mu abinci, Allah ya saka musu, Allah ya biya.
Kwamitin marayu, abin da suke mana, Allah Ubangiji ya saka musu, ya biya musu da gidan aljanna.
Godiya da taimakon da aka mana, Ubangiji ya ƙara imani, Allah ƙara buɗi.
Wannan kayayyaki za a ci gaba da raba su zuwa maƙabartu a ƙananan hukumomi 17 na jihar Yobe. Daga Damaturu, Abubakar Galadima Shu'aibu, labaran NTA.
Labaran NTA Hausa kenan a daidai wannan lokaci. Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.